Son ki ne sanadi. Babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Shikenan Anty Hindu. Zan yi amfani da shawararki. Amma ke ma kin san halin Anal da taurin kai. Duk taurin kanta, wata rana za ka yi nasara a kanta. Kai dai ka ci gaba da haƙuri kana lallaɓa ta. Kano. Ansar zaune a ofis ɗinsa ya ƙura wa tarin files ɗin da ke gabansa ido. Ya yi zurfi sosai a tunanin. Ishaq ya turo ƙofa. Har ya zauna Ansar bai sani ba. Sai da ya bubbuga tebur sannan Ansar ya ɗago a firgice. Ya yi ajiyar zuciya ya kalli Ishaq. Ya aka yi, Ishaq? Mai gida, dama Sadi ne ya kira ni ya ce ya kira ka wayanka a rufe. Ya ce akwai wani kamfani mai kyau a Kaduna. Bankin za ta yi gwanjonsa, shi ne ya yi mana sha'awarsa. In kana da ra'ayi ka zo Kaduna on Monday, saboda a ranar za a yi zama na ƙarshe. Shiru Ansar ya yi yana nazari. Daga bisani ya ce, "Ka shirya mana tafiya ranar Lahadi." "An gama, mai gida," Ishaq ya faɗa haɗe da miƙewa ya fita daga ofis ɗin. Ansar ya miƙa hannu ya ɗauki ɗan ƙaramin frame mai ɗauke da pics ɗin Anal. Ya ƙura mata ido. Shi kaɗai ya san irin zafi da raɗaɗi da yake ji a duk lokacin da yake kallon pics nata. Idanun shi suka cicciko da hawaye. Bai ankara ba suka sauka a kumatunsa. Kifa kansa ya yi a tebul. Gaba ɗaya ya ji duniyar ta yi masa ƙunci. Ba abin da yake so da gani irin Anal. Shin yanzu ina zai nemo ta? Wace duniya ta lula ita da iyayenta? Ya makomar igiyoyin auren shi da ita yake? Ba ni da mafita, Lucky. Tausayawa rayuwata da ke cikin barazana. Ki dawo gare ni. Ki ceto masoyinki na haƙiƙa daga afkawa tsaka mai wuyar sani. Sunday morning, around ƙarfe 11:30, Ansar da Ishaq suka ɗauki hanyar Kaduna. Sun isa lafiya. Direct wani tsadaddan hotel suka wuce. Rooms biyu suka yi booking, ɗaya na Ansar, ɗaya na Ishaq. Ƙarfe 5:30 na yamma. Anal na zaune a compound da English novel a hannunta. Yanayin iskan da ke kaɗawa yana mata daɗi. Sai wani lumshe ido take. Kewar Ansar ta lulluɓe ta. Ji take kamar ta tsuntsu ta je inda yake. Direban gidan ne ya fito riƙe da hannun Aira. Tana sanye da gown red colour, ta yi matuƙar yi mata kyau. Kamar ta ɗaya da Anal. Ita kanta Anal a wannan lokacin sai da ta ƙura mata ido tana mamaki. Kamanninta da yarinyar ta ɗebo, ba abin da ta ɗauko na babanta. "Anty Anal, tashi mu je mu siyo ice cream," Aira ta faɗa tana jan hannun Anal. Ƙasaitaccen murmushi Anal ta yi, haɗe da riƙe hannun Aira. "Ba na jin daɗi baby, ki je Malam Bala ya kai ki. Gobe za mu je tare har park, zan kai ki ki hau lilo, kin ji?" Gyaɗa kai Aira ta yi, "Good girl. Malam Bala, ka kula da ita sosai. Ka san halinta da rigima. Iya ice cream za ka siyo mata. In kuma tana son chocolate da biscuit ka haɗa mata da su. Kar ka bar ta ta kwaso toys." "To Hajiya," yana magana ne haɗe da riƙo hannun Aira. Kallo Anal ta bi su da shi har Malam Bala ya ja mota. Idanunta na kansu. Faruk ne ya fito daga ɓangarensa. Ya hango Anal zaune, ya nufi wajenta. Tun kafin ya ƙaraso ta murtuke fuska. Tsaye ya yi gabanta, hannayen shi na zube cikin aljihun wandonsa. Yana ƙare mata kallo mai cike da shauƙin so. Yayin da ita kuma ta yi banza da shi. Ta ci gaba da duba novel ɗin da ke hannunta. "Kar ki manta, gobe da ƙarfe 10:30 za mu tafi kamfanin Alhaji Mas'ud, wanda bankin za ta yi gwanjonsa."
Mutane da yawa suna buƙatar su mallaki wannan kamfanin. Sai mu yi da gaske mu zuba kuɗin ƙwarai, ko Allah zai sa mu yi nasarar mallakarsa. Har ya dasa aya, bata ɗago ba. Anal, magana nake da ke fa. Na ji, ta faɗa a daƙile. Kafin ya sake magana, ta miƙe fu ta shige cikin gida. Ya bi ta da kallo. Daga bisani ya kaɗa kai ya nufi parking lot. Ƙarfe 5:44. Fitowa Ansar da Ishaq suka yi su zaga gari. Daidai wani haɗaɗɗen mall ya umarci Ishaq da ya yi fakin. Zai yi wani abun. Yana cikin zagayawa, muryar wata 'yar ƙaramar yarinya ta daki dodon kunnensa. "Uncle, ɗauko min baby nan." Tana magana ne haɗe da pointing inda bebin take. Ya maida ganinsa a kanta, gaban shi ya faɗi ras. Yarinyar ba ta da bambanci da Anal ɗinsa. Jikinsa ya ɗauki rawa, ya hiɗiye yawu, ya riƙo hannun Aira, hatta da yatsunta sak irin na Anal. Wani ya ji yana yawo jininsa, wanda ya kasa gane menene. "Ya sunanki?" "Sai ka ɗauko min zan gaya ma." Murmushi ya yi yana mamakin wayon yarinyar. Miƙa hannu ya yi ya ɗauko mata ƙatuwar baby da ta nuna masa. Bebin ta kusa girmanta. Ya miƙa mata, ta ƙanƙame bebin robar tana dariya. "Baki gaya min sunanki ba." Ansar ya katse ta. "Sunana Aira Auwal," ta faɗa tana ƙoƙarin cire bebin daga leda. Malam Bala ne ya ƙaraso wajensu. "Ke Aira, me za ki yi da wannan ƙaton gunki?" Turo baki ta yi, "Ba gunki ba ne, baby ne." Ko ma menene, ki ijiye shi. Iya kuɗin ice cream da chocolate maminki ta bani." "Allah ni bana son ice cream, baby nake so," ta faɗa cikin murya tana so ta yi kuka. Ansar da ke tsaye yana kallon su kamar ya samu mubi. Ya kalli Malam Bala ya ce, "Ka bar mata kayanta, zan biya." "A'a yallaɓai, ka san ta ne?" "Ban san ta ba, amma kuma ɗa na kowa ne." "Shikenan yallaɓai, mun gode," Malam ya faɗa, haɗe da riƙo hannun Aira. Har sun yi kusan kai ƙofar fita, idon Aira ya ƙwallo mata motar wasan yara mai amfani da wutar lantarki, electric charged. Ta fisge daga riƙon da Malam Bala ya mata. Ta ruga ta shiga motar ta ijiye bebinta a gefe. Tana murza sitiyarin tana dariya. Duk yanda ya rarrashe ta ta fito daga motar su tafi, ta ƙi, ita a dole tana son motar. Ansar ya ƙarasa wajen da Ishaq yake tsaye. Yana duba perfumes. Ya dafa shi. "Kalli can." Ishaq ya yi pointing da yatsansa. "Bebin can, ba ta yi maka kama da Anal ba?" Ishaq ya kalli inda Ansar ya nuna masa. Kabbara ya yi. "Allahu Akbar. Allah mai halitta. Wallahi kamar su ɗaya. Kamar an tsaga kara." Murmushi Ansar ya yi ya ce, "Wani abin ko don yarinyar nan tana kama da Anal ne ya sa na ji ina masifar son ta." Dariya Ishaq ya yi. Ƙarasawa wajenta Ansar ya yi, ya ɗauke ta cak. Ya kalli ɗaya daga cikin yaran male ɗin ya ce, "Su kai mata motar da bebin, zai biya." Tsabar mamaki da ya rufe malam, da ƙyar ya bar shi ya yi godiya. Har cikin mota ya kai ta, har ya juya ta leƙo da kanta. "Uncle, baka gaya min sunanka ba." "Uncle Ansar shine sunana." "La, Uncle Ansar, sunanka mai daɗi, kamar na ko?" Ya ƙarasa magana yana jan karan hancinta. Malam Bala ya ja mota har ya haura kan titi. Aira bata daina yi ma Ansar bye bye ba. Jikinsa a sanye ya koma cikin mall ɗin. Ya biya kuɗin kayan da ya siyawa da wanda Aira ta ɗauka. Har suka koma masauki, Ansar yana tunanin Aira. Lokacin da Malam Bala ya shigarwa da Aira da kayanta da Ansar ya siya mata, Anal tana bedroom, bata san wainar da ake toyawa ba. Sosai ta yi Malam Bala faɗa. "Ta ya baka san mutum ba zaka karɓo kayansa?"
Ba na so daga yau kada hakan ta sake faruwa. Wa ya sani ma ko irin masu satar yara ne. Ka dubi price ɗin motar nan, 130,000. Bebin roba 20,000. Ba gaira ba dalili zai kashe mata 150,000 ne? Ki yi haƙuri Hajiya, kuskure ne. Ba za a sake ba. Shi kenan, ka iya tafiya. Ta koma kan Aira tana mata faɗa. Kuka Aira ta fashe da shi. Ta nufi bedroom ɗin Anal. Anal na kwance, tunanin Ansar ya mamaye ta. Aira ta shigo tana kuka. Ba tare da ta tambaye ta dalilin kukan nata ba. Ta ja ta jikinta ta rarrashe ta har ta yi shiru. Anty Anal, kin ga Momi ta yi min faɗa. Kin yi laifi Aira, shi yasa ta yi miki faɗa. Ba laifin da na yi, don kawai wani Uncle Ansar mai kirki ya siya min mota da baby, shi ne ta yi min faɗa. Aira ta ƙarasa magana tana turo baki. Sosai jikin Anal ya ɗauki rawa, kamar mai jin sanyi. Uncle wa kika ce Aira? Uncle Ansar. Aira ta faɗa da ƙarfi. Jawo ta Anal ta yi da sauri ta rufe mata baki. Ki yi magana a hankali Aira, kada Momi ta ji. To, Anty Anal, zafi kike ji? Anty Anal, na ga kina zufa. Aira, kika ce Uncle Ansar ya siya miki mota da baby ko? Eh, shi ne. Kin san shi ne Anty? Da sauri ta girgiza kai. Anal daga haka bata sake tambaya Aira ba. Sai kawai zulumi da tsoro ya lulluɓe ta. Ga wani irin faɗuwan gaba da take ji. Washe gari, misalin ƙarfe 10:30 na safe, farfajiyar kamfanin Alhaji Mas'ud ya cika maƙil da masu kuɗi. Kowanne ya kame a kujera. Ƙarfe 10:37, bankin ta soma gabatar da abin da ya tara su. Ƙarfe 10:40 AM, Anal da Faruk suka iso wajen. Bayan sun nemi kujera a can baya sun zauna. Ƙari suka yi sosai bisa ga wanda suka siya bankin. Bankin ya dinga maimaita kuɗin da suka siya. Ko akwai wanda zai yi ƙundunbala ya ƙara a kai? Kamar sama ido don kunnenta. Ko mafarki za ta gane mai wannan muryar, mamallakin muryar. Ƙari ya yi sosai a bisa kuɗin da su Anal suka siya. Yana ƙarasowa Anal ta sake ruɗewa. Tabbas ya Ansar ɗinta ne. Duk da canzawar da ta yi, ta zama babbar mace, ta ƙara wayewa. Kallo ɗaya ya yi mata ya gane ta. Kallon kallon suka shiga yi, tamkar yau ne rana ta farko da suka fara ganin junansu. Kau da fuska Anal ta yi, tana sauke numfashi. Me ke damun ki ne Anal? Na ga sai wani sauke numfashi kike. Faruk ya tambaya yana kallonta. Kafin ta bashi amsa, Ansar ya nufo inda take. Ƙara rikicewa ta yi, ta miƙe da sauri, ta kalli Faruk. Cikin sarƙewar lafazi ta ce, "Ya Faruk, tashi mu tafi." Kamar ya in tashi mu tafi? Mun gama abin da ya kawo mu ne? Shikenan, tunda ba za ka tashi ba, ni na yi gaba. Kafin Ansar ya kawo, har ta juya da sauri ta nufi gate. Yayin da Faruk sam bai fahimci abin da yake faruwa ba. Key ɗin mota Ansar ya karɓa daga hannun Ishaq. Ka hau taxi ka koma masauki. Yana ƙarasa magana ya juya gudu-gudu ya isa wajen mota. Ya ja ta da ƙarfi. Mamaki ne ya rufe Ishaq. Tabbas idan idanunsa ba su gaya masa ƙarya ba, Anal ce ya gani. Ya gani tare da farin mutumin can. Kuma tabbas ita ce Ansar ya bi. Murmushin farin ciki ya yi haɗe da hamdala. Gabanta Ansar ya sha da mota. Ya fito jikinsa na rawa. Lucky, Lucky. Tsaye ta yi cak, numfashinta na fita da sauri-sauri. Kallonta yake, ya kasa cewa komai. Saurin kawar da fuskar da ta yi da barin kallon shi.
Ban taɓa tsammanin tsawon shekaru da muka share ba ma tare za ki ganni ki gudu ba. Me na yi miki, Lucky? Wane mummunan laifi na aikata a gare ki da na cancanci wannan hukuncin mai zafi? Dalla malam dakata. A bisa wane dalilin za ka tsayar da ni a kan titi? A da nake da alaƙa da kai. A yanzu ban haɗa komai da kai ba. Ka yi gaggauta kama gabanka tun kafin mijina ya ganka, saboda ba za ku kwashe ta da daɗi ba. Miji? Miji fa kika ce, Lucky? Lallai kin yi hauka da auren nawa a kanki kika yi aure? Na rantse idan furucinki ya kasance gaskiya, duk uban da kika aura, idan duk faɗin Afirka ta kasance danginsa, sai na yi shari'a da shi. Yanda Anal ta ga idanun shi sun juye sai huci yake, yayi matuƙar bata tsoro. Juyowa ta yi ta ci gaba da tafiya. Fisgo ta yayi da ƙarfin tsiya, tana turjewa, sai da ya sada ta da mota ya buɗe ya cilla ta ciki. Hakan ya yi daidai da fitowar Faruk. A kan idonsa ya ga Ansar ya ja mota da gudun bala'i. Kwasawa da gudu Faruk ya yi, ya biyo motar. Ƙurarsu kawai yake gani. Ya koma kamfani da gudu. A nan ya ci karo da Ishaq. Ya gane shi, tare suka zo da wanda ya sace Anal. Ya cakuma kwalar rigar shi. Ina ɗan uwanka zai kai min ƙanwa? Dalla malam cikani. Idan ta kana taƙama ƙanwarka ce, shi kuma matarsa ce halak malak. Matarsa kuma? Faruk ya faɗa. Mamaki shimfiɗe a kan fuskarsa. Kana nufin wannan mutumin shine Ansar? Ƙwarai kuwa shine. Anal ba matarsa ba ce, domin ya sake ta saki uku. Murmushi Ishaq ya yi. Ba zan ɓoye maka ba, amma a zahirin gaskiya, Ansar bai saki Anal ba. Labarin dalilin rabuwar tasu ya ba Faruk. Zufa ya karyo wa Faruk. Wannan shi ake ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Yana kallo har Ishaq ya tari taxi ya hau. Ko motsi ya kasa. Jikinsa ba laka ya ja motarsa. Direct hotel ɗin da ya sauka ya nufa da ita. Tun shigarta motar sai yanzu ta yi magana. Ka san ni ba 'yar iska ba ce ya Ansar. Za ka kawo ni hotel? Harara ya galla mata, haɗe da cewa, mallaki na ce ki. Duk inda na ga dama zan iya kai ki. Ban ga wanda ya isa ya hana ni ba. Look ya Ansar, ni ba na son rigima. Ka maida ni inda ka ɗauko ni. Na tabbata hankalin mijina ya tashi. Hiɗiye ragowar kalamanta ta yi, sakamakon buge mata baki da ya yi. Tsananin zafi ya ziyarci fatar bakinta. Da sauri ta dafa bakin nata. Ƙura mishi ido ta yi dafe da bakinta tana kallon shi. Ya kashe mota ya fito. Cikin tsawa ya ce, fito. Sai da ta zabura. Hannunta ya riƙo. Dole ta fito. Janta yake kamar raƙumi da akala. A haka suka ratsa reception yana riƙe da hannunta. Har suka isa ɗakinsa. Bai sake ta ba. Ya yi amfani da ɗayan hannunsa ya buɗe ɗakin. Cilla ta ya yi bisa gado. Ya cire kayan jikinsa. Ya zammana daga shi sai ƙananan kaya. Kallon mamaki Anal take masa. Ba na son tsohon iskanci ya Ansar. Ka mayar da ni inda ka ɗauko ni, ka ji ko? Wajenta ya nufa a zafafe. Tun kafin ya damƙe ta, ta fara ihu. Hannayenta ya riƙe hannayen shi. Mungun riƙo ya yi mata. Dole ta koma ta kwanta. Ya haye ruwan cikinta. Gaba ɗaya ya sake mata ƙarfinsa. Saboda nauyinsa da ƙyar take numfashi. In kin ka ki maimaita abin da kika faɗa. Wayyo Allah ya Ansar, ciki na, kada ka fasa min ciki. Wahala ya bata sosai kafin ya sauka daga cikin nata. Ya kwanta kusa da ita yana kissing nata. Still hannunta yana cikin nashi. Me yasa kika guje ni a lokacin da nake tsananin buƙatar ki? Shiru tai kamar ba za ta yi magana ba. Daga bisani ta bashi labarin gaskiyar abin da ya faru. Girgiza kai yayi cike da jin zafi. Girgiza kai yayi cike da jin zafi. Daddyn nashi. Dama ya san da ƙyar in ba sa hannun Daddy a tafiyar Anal. Bisa wane dalilin kika ce da su Abba na sake ki, kuma wai har saki uku?
Saboda ba ni da mafita da ya wuce na yi hakan. Ya ajiyar zuciya. Yanzu menene solution? To masu sauraro, bari mu dakata a.